Jama'a, wannan makarantar tamu mai albarka, wato makarantar koyon ilimin hisabi. Ana koyar da ilimin hisabi ne a wato ainihin tun daga farko. Masu neman karatu na wato ainihin ilimin hisabi, to lalle ya kamata ku yi ƙoƙari ku yi gaggawa zuwa wannan channel mai albarka, makarantar koyon ilimin hisabi. Kana searching ɗinta za ka ganta, ga yanayin bidiyoyinta da wato ainihin suke ciki tun daga darasin farko har zuwa darasi na 20 da wato ainihin shida. Wannan channel tana koyar da ilimin hisabi ne ga waɗanda suke neman ilimin hisabi. To kamar yadda ake ganin ta, kun gani searching, sai ku zo ku taimaka ku danna masa wannan kalma wato subscribe. Insha Allahu wannan channel za ta koyar da ku abubuwa masu muhimmanci da izinin Allah. Jama'a, ku biyo wannan channel. Kuna dannawa sai ku zo ku danna masa wato ainihin wannan ƙararrawa. Da zarar ya ɗora bidiyo za ku same shi, kuma a bi karatun daki-daki domin a more wannan karatu na ilimin hisabi insha Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, jama'ar wannan gida namu mai albarka na wato ainihin Tsohon Kundi. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a yau. Mun zo da wani sirri ne insha Allahu. Wannan gishiri ne ake gani, kuma za mu ba da fa'idarsa insha Allahu ga ta kamar haka. Ga masu yawan mafarki idan sun yi bacci a ɗaki mara kyau, ko kuma shaiɗanu suna yawan cutar da su da daddare cikin bacci. To insha Allahu za a samu gishiri mai ɗan yawa. Sai a je sai a samu wato ainihin tsakiyar da ɗaki da kayan da ke jingine da bango za a matso da su tsakiyar ɗakin. Sai a je a samu tun daga bangon gabas ƙasan shi, wato kusurwa kenan can ƙasa. Za a ringa zubawa, za a ringa zubawa a zagaye ɗakin nan gaba ɗaya da gishiri, amma fa ta cikin ɗakin ba ta waje ba. To in aka zagaye wannan, aka zuba wannan gishiri da izinin Allah, kuma kar ya yayyanke, ma'ana kar ya zama a yayyanke. Za a ringa zuba shi zirr haka yana a zagaye gaba ɗaya ɗakin, amma ta can jikin bango za a ringa zubawa saboda kan mutane su bazar da shi. Amma in yana jikin bango ba komai, sai a ɗauki idan an cire leda ma ko kafet, sai a zo a mai da su kafet ɗin da leda ya zama ya danne gishirin. To insha Allahu za a yi bacci cikin natsuwa. Sa'annan kuma duk wani abu da ake jin tsoronsa na ƙi, za a yi mamaki kai ko da sihiri ne ba aka yi wa mutum a wannan dare, ba zai iya zuwa ya same shi ba, musamman ɓangaren wanda ake turowa na jinnu. Insha Allah kuma za a iya tofawa wa wannan gishiri basmala ƙafa 19, Falaki da Nasi uku uku, Fatiha ƙafa ɗaya. Sannan za a tofa masa kuma Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai. Insha Allahu kafin a yi a zuba kafin a je a yi wato ainihin zuba a jikin ɗakin kenan. Za a ga fa'idar wannan sirri insha Allahu. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wasu fa'idodi na game da wannan gishiri da izinin Allah. Normal gishiri ne dai da ake ganin sa, ba wani gishiri ne na daban ba. Gishiri ne dai wanda kuka san shi. Insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Idan yau ne zuwanka wannan channel mai albarka namu na Tsohon Kundi TV, kuma ka manta baka danna mana wannan wato ainihin alama ta wato ainihin subscribing ba, to muna roƙonka ka yi mana, ka danna mana ita domin da mun sa bidiyo ya zama ka gan shi.